Ikon Allah, wani abu sai ƙasanmu Najeriya. Yanzu abunda wannan shugaban ƙasar nan Burgediya Janar Tchiani ya faɗa kwanakin baya, Allah saka mai da alkhairi. Aka dinga zagin shi, muka samu yara matasa daga Najeriya suka dinga zagin shi, suka dinga tozartar da shi, suka dinga mashi cin mutunci. Yaran da ba su da ladabi, ba su da ɗa'a, ba su da tarbiyya, ba su fito gidan tarbiyya ba, ba 'ya'yan daraja ba ne, ba 'ya'yan mutunci ba ne. Aka yi amfani da wani mawaƙi na karuwai, ɗan nanaye, ya dinga zagin shugaban ƙasar nan. Shi kuma ya rantse da Allah ya ce yana kishin arewa ne da kuma kishin musulunci, don haka ya fito yake faɗan wannan maganan, kuma ga mutanen da suka kama su suka bayyana masu wannan magana. To yau gashi Allah ya tabbatar da gaskiya, abinda Tchiani ya faɗa, mai gaskiya yana tare da Allah, ga abun ya bayyana a zahiri. Su turawan nan su suka buɗe baki suka faɗi maganan nan da kansu. Wani ɗan majalisa ma a Amerika ɗin ya faɗi adadin tarin kuɗaɗe waɗanda gwamnatin Amerika take ɗauka tana bayarwa a kowane wata, a kowane shekara don a yaɗa ta'addanci a faɗin Afirka. Suka ce musamman Boko Haram, Lakurawan nan, ISIS, ISWAP, dukka an turo su a Afirka, ana biyan su maƙudan kuɗaɗe domin a zo a tarwatsa arewacin Najeriya da kuma duk inda aka san musulmai suke a wannan sashen, a haɗa musu tashin hankali domin a tarwatsa rayuwarsu. To Tchiani ɗin nan ya nuna mana cewa mutum ne mai kishin addinin musulunci. Tchiani ɗin nan ya nuna mana cewa mutum ne wanda ya ɗauki Najeriya da Nijar duk ɗaya. Tchiani ɗin nan ya nuna mana cewa yana kishin arewacin Najeriya don yanki ne wanda yake da yawan musulmai. Allah saka mai da alkhairi. Ku kuma 'ya'yan munafukai waɗanda kuke zagin shi, 'ya'yan marasa tarbiyya waɗanda kuke zagin wannan bawan Allah, yau ga gaskiya ta bayyana. Yanzu kuma za mu ji wani salon waƙa za ku zo da shi, tunda ku 'ya'yan gambara ne.
Lillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul isneni, yau Litinin, landi 18 ga wata na takwas na musulunci, Sha'aban, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 17 ga wata na biyu, Février, miladiya 2025. 'Yan uwa musulmi masu albarka, kamar yadda kuka ji wannan bawa Allah ya faɗa, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi, kuma Allah ya ja zamanin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. A magungunan da ya yi a kwanan baya, aka samu shaidanu yara waɗanda ba su da tarbiyya, waɗanda ba su hito gidajen mutunci ba, waɗanda ba su kishin kawunansu, ba su kishin talaka da arewacin Najeriya, suka yi ta faɗin lalakkun magunguna tare da miyagun malamai, wato na 'yan siyasa, karnan farauta 'yan siyasa, karnan farauta Tinubu, suka fito suka yi ta lalakkun magunguna a bisa wannan magana ta mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Bayan haka, Allah maɗaukakin sarki da yake ba azzalumin sarki ne ba, sai ya tona asirinsu gaba ɗaya. Wato ana cikin.